Ni sunan shi ma? Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, dan ɗan Gumi ne, shine ya fara da wannan abun. Subhanallah. Kaga sai ai fata Allah hada su, tunda ya ce ya mutumin kirki ne, kaga shikenan. Wai ya yi jihadi, ya ɗauka kalmar Allah, wai ya ƙwato ma musulmi ‘yancinsu. Haka ya faɗi da bakin shi, wai ya ƙwato ma musulunci ‘yanci. Kuma ɗan dambe ne fa. Kuma bai tuba ba har ya mutu, sai dai ya tsufa ya narke cikin abu. Shekara shi 80 da wani abu da huɗu ko? Don Allah ka duba. To yaya muke tambayar gaba? Saboda haka ƙwallo ba ta kwata-kwata. Kai da ka dage, wai har supporter ake sunayen masu ƙwallon, zaka ji musulmi ya riƙe sunan arne yana cewa shi wane yake. Akwai kuma wanda aka tambaya cikin 'yan ƙwallon, aka ce mashi duk duniya mine ne ya hiƙi a rayuwar shi? Da ya faɗi abin da ya so, sai aka ce mi ya hiƙi? Sai ce gaskiyar magana shi duk duniya ba abin da ya hiƙi kamar musulunci. Sunan shi bai karko ya kai ka riƙe sunan shi kai? Yi mana bayani.
Na ji ana faɗa ne.
To, eh? To, ya ce shi abin da ya hiƙi na? Aka tambaye shi kuma duk duniya to me ya so? Ya ce duk duniya ba abin da ya so kamar kare ne. Ya ce karen shi ya so, abin da ya ƙi kuma ya ce musulunci. Ya ce duk abin da ya mallaka duniya in ya rasu to karen shi za a ba gado, ka ba kowa gado. Shi kake mutuwa so kai. Yaya?
Tambayoyin nasa kusan guda biyar ne, amma yan uwan juna ne. Kuma ya magana akan masu kallon ƙwallon, ya kallon ƙwallon yake. Bayan wannan tambayarsa kuma ta uku shine ya ce ya kallon talabijin kamar irin su fim ko shirin TV, ya ce haramun ne wannan?
To, na farko akwai abubuwa da suke da alaƙa da rayuwa wadda babu haramci a cikinsu, kamar yanzu imma misali da rikoda da waya da talabijin da rediyo. Na farko da waya da rikoda irin mai ƙasar da memory duk yana da alaƙa da abin da kake so. Ciki akwai sharri, akwai alkhairi, kamar bakinka ne da kake magana. Bakin nan, nan ashar ke hitowa, nan kalmar shahada ke hitowa, nan tasbihi ke hitowa, nan mugun zagi ke hitowa. Ya danganta ga abin da ka latso daga zuciyarka. In ka latso ashar daga zuciyarka, to shi baki zai hidda. An fahimta? Yanzu a lokacin da na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ba san inda zan karanta ba, zuciya ita za ta halbo abu. Ina fata an fahimta. Take zan tuno a zuciyata ko in karanta tilka, ko in karanta kulau, ko in karanta wala tujadilu. Take sai zuciya ta halbo kiran ce laqad taballahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati. A lokacin ba bakin ba ne, zuciyar ce ta latso. Haka ne? To haka ita ma waya take, ya danganta ga abun da ka kunno. Kana kunno Ibro shi za ka gani, da ka kunno Malam Alhassan Muhammad Lamido shi za ka gani, in ka kunno Shak Malam Zakariya Katsina shi za ka gani, in ka kunno ɗan gugu shi za ka ji, da ka kunna Shata kuma zai ma bayani. Saboda haka abun sai abun da ka zaɓa ne. Saboda haka duk abun da ka san an yi shi na haramun, to yanzu Allah ya ba musulmi fasaha, ana burke shi ya koma halak. Yanzu wanda ya yi memorin nan ba don a sa karatu ya yi shi ba, amma take an maida shi ne a jikin ma inda zaka sa karatun naka zaka ga an rubuta music a wurin. Me ake nufi da music? A'a, to duk abin da ka sani yanzu wannan lasifikar da muke wa'azi da ita, shi wanda ya yi ta ba dan ai wannan wa'azin ya yi ta ba, dan ai kiɗi a more, dan waƙa aka yi. To amma yanzu fa takardar nan da ake rubuta Qur'ani asali ba dan rubuta Qur'anin aka yi ta ba, amma yanzu Qur'ani ake rubutawa.
Ina fata an fahimta. To musulmi yana da kyau mu sa wayewa cikin rayuwarmu. Duk abin da ka san an yo shi dan barna, to a burke shi ya amfani al'umma. Yanzu wannan watsawar da ake irin intanet ɗin nan, irin su Facebook, irin su Google Plus, duk alfashe shi ake watsawa, amma yanzu addini ake watsawa ta nan. To ka gani, ko wannan muƙabala yanzu kana shiga intanet kana diba za ka ganta ta shiga duniya.
Duk duniya ne, ba wai
Ba wai Katsina, duk duniya kawai. To ashe wannan wata wayewa ce musamman wadda ta shigo, wadda kamar misali yanzu talabishin da ya magana ko rediyo da sauransu, a matsayinka na mai imani daidai ne ka saurari abin da zai amfane ka ya amfani musulunci ciki. Da kaji an sa shagali na iskanci, ka kashe ko ka canza wata tashe kafin can su gama program ɗin za su kira na shiriri ta minti 30 ne, sun gama kuma ka dawo, in akwai wani abu mai amfani ka saurara. Daidai ne. Kada musulmi ya zama shi kidahumi ne, bai san abin da duniya take ciki ba, ɗib ne. In ya zo wa'azi ma bai san abin da duniya take ciki ba, sai dai ya riƙa buga misali da jimbirin wake da karmami. Bai san wani abu da duniya take ciki ba balle ya bayani kanta. Ina fata an fahimta. Saboda haka musulmi ya saurari rediyo daidai ne. Ai rediyon kanshi akwai lokacin da ake sauraron labaru, wanda labaru ne kawai zaka saurara abin da duniya take ciki. Kuma shi duk munafikin da ya ce bai sauraron, sai kaji kuma yana kira yana yau ya suka ce. Eh, so yake ya ji ya ake ciki, ya aka yi, ina aka kai hari, ya aka yi kaza, wa ya ci wannan zaɓen. Gidanka aka zo aka buga ma, ba wanda ya ji rediyo ya zo gama wanda ya ci ba. Ina fata an fahimta. Kuma a yanzu a sanda ka ce ba rediyo, ba talabijin, ba kaza, to kana nihin waya hannunka kahurci ce. To shi zamani in baka yi shi ba, shi sai ya yi ka dole.
Gaskiya ne.
Ai duk kimiyya ce, su mashin da kake hawa, su mota da kake hawa, su rigar da ke jikinka yanzu, dukkan gabaki ɗaya takalman da kake sawa yana daga cikin kimiyya. Saboda haka amma ka gane da sauraron rediyo da talabijin ba umarni ba ne na wajibi cewa sai kayi, in baka yi ba kayi laifi. A'a, in kana ra'ayi ka yi, in baka yi kuma ba a tambayar ka lahira a ce dan me baka yi ba. Ka gane wannan. Kai baka da damar kafirta mai shi, kuma da kai da baka yi kuma ba mai ikon kafirta ka in baka yi niyya ba. Amma sanda ka ce haram ne, to sannan kuma ka kirkiro taka aqida ta daban. Ina fata an fahimta. To yaya ake ciki? Saboda haka wannan tambayar nashi da su ƙwallo da su wane ne talabishin, duk ina ganin marka ɗaya guda ce ai. To yaya?
Tambayar sa uku kenan aka ansa, guda biyar ce.
To.
To tambayar ta huɗu da ta biyar shi ne tambaya ta huɗu ya ce ya tara suna haramu ne?
To.
Sai kuma sa ƙananan kaya su ma ke tambaya.
Idan ba a mance ba, na yi ai wannan bayani ne wanda muka yi shi kwana-kwanan nan cikin azumin nan ne, cewa ɗabi'un al'umma, muka ce duk abin da bai yi daidai da al'umma ko ba, in ba umarni ne Allah ya ba da ya ce a yi shi ba, to ka bashi dan maslaha. Ina fata kwanan nan muka yi wannan magana, cikin satin nan ne muka yi wannan magana. Saboda haka wannan maimai ne, sai ya saurari tambayoyin da aka yi na wancan karan. To me gaba?
Mai tambaya ta gaba ta ce, malam, ne hukuncin mai gidan da ke yin shaƙe, kuma idan mata ta nuna ranta ya ɓaci ba ta so, sai ya nuna cewa akwai lokaci, wata sai labari?
In ya mutu? To wannan kazami kenan. To sannan kuma arama akwai abin da baka yi mun tuni ba. Akwai wata mata jiya da ta ba da shawara, ta ce tana buƙatar maimakon a riƙa sa ƙira'a ta rediyo ta waya, ya kamata idan kafin a zo a fara karatun nan a tara 'yan tahfiz su riƙa yin karatu kafin wannan lokacin. To na farko shawarar ta shiga, kuma an amshe ta hannu biyu, kuma an yanke shawarar in Allah ya sa muna raye da rai da lafiya, to baɗi za a fara haka, saboda yanzu shawarar ta zo a cikin korarren lokaci. Saboda haka insha Allahu za a zanna da su malaman. Yanzu an ba da hutu, ɗalibai za mu iya cewa watse suke, kowa gashin kanshi yake ci, domin gab ake da batun sallah. To don haka yanzu nan gaba in Allah sa muna raye za a tsara abun Baɗi hakan za a riƙa yi. Wannan shawara ta shiga, ta ba da shawara mai kyau, Allah ya saka da kai. Na karatun Alhamis shi yana nan. Yawa, to za a duba wannan insha Allah. Eh, za a duba. To menene tambayar da ka tambaya yanzu wadda daga ita ne wannan? Yawa, batun shaƙe. To na farko batun shaƙe, kai yanzu duk wa'azin da aka yi na jiya cewa wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin da wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, wannan duk abu ne mai cutarwa. Ka je ma ka tambayi likita, akwai bawan Allah da ya mutu, kwakwalwar shi wannan abu mi sunan shi, wannan shaƙen kawai shine cike da kwakwalwar ya daskare. Kuma mutuwar da ya matsala aka samu, icce ya hau yana saran ma dabbobi, shi kuma iccen bisa dutse yake, daga saman aka samu jarabta ya kubto, ya fashe kai kan nashi, wannan abun ne daskare cikin kai shi. Saboda haka duk abin da zai cutar da kai wannan ba daidai ba ne, yana cikin wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Da shaƙe da taba da gumce duk layi ɗaya ne. Akwai wanda ake gumtsa kuma gehen yadda za a gumtsa ta nan wurin a riƙa, kuma saboda sun san mugun abu ne, miyanta bai haɗuwa sai dai a zudda dole. Kai ka san ba alewa bace.
Mai tambaya na gaba ta ce, wai malam, ne hukuncin mai gidan da idan suka yi rikici da ita sai ya buge ta ya zazzage ta, sai ya ce kuma aure ne ya doke ta? Shi ne hukuncin haka? Dama aure yana bugu?
To, na farko aure yana bugu, amma bisa sharaɗi ƙwara ɗaya gashi nan talin tal. Wannan sharaɗin shi kaɗai ne ya ba da dama ana iya yin bugu shi ma na hankali. Shi ma bugun ba da shi ake farawa ba, abu biyu ake yi, idan matsalai ba ta kauce ba sai a cika na uku da bugu. Shi ma bugun kuma akan yi shi bisa tsari, kuma kakka buga majahili ɗiya da shi bai san aye ba, yana ma mata dole sai wanda ka san da ya almajiri ce, tunda shi ya san aye, kuma shi almajiri da.